Bismillahirrahmanirrahim. Auren Fansa kashi na 13.
Hatta Hajiya Laila da ɗiyarta sun zo tun ana saura kwana 2 bikin. Nabil dai ya kasa haƙuri ya sanar da Najib yana son ƙanwar Mina. Aiko ya ji daɗin hakan, don haka ya sanar da Faruk. Faruk ya sanar da Mina, ita kuma Mina ta tuntuɓi 'yar uwarta saboda ta ji bakinta, ba ta yi saurin amincewa ba sai daga baya. Take kuwa suka karɓi lambar juna, yanzu har sun fara gaisawa ta waya. Ranar Juma'a cikin garin Abuja dubban mutane suka shaida auren Faruk Adam da Aminatu Hamza, Najib da Anisa, Yusra da Sadiq. Daga nan angwaye suka zarce walima a guest house ɗin Dada da ke can a Sokoro. Washegari aka yi yinin biki, tun safe jikin Mina ya fara yin sanyi kuma ko abinci ta ƙi ci, jinta take yi kamar wata mara lafiya. Gashi Bilki bata damu ba bare kuma ta tilasta mata ta ci. Zara ke ta lallaɓa ta har dai ta samu ta sha ruwan ti. Haka aka ci gaba da gudanar da yinin biki cike da kwanciyar hankali. Ƙarfe 8 na dare motocin ɗaukar amarya suka iso. Tun a sannan Mina ta fara kuka, tun tana ganin za ta rabu da 'yar uwarta, sai kuma hankalinta ya tashi sosai. Take suka rungume juna suna ta kuka mai ban tausayi. Da ƙyar wata daga cikin dangin Faruk ta janye ta bayan an kai ta falon Baba. Take kuma ta fara sabon kuka. Shi kansa Baba idanunsa sun yi ja. Su Gwaggo da Bilki duk suna zaune a wurin. Nan aka shiga yi mata nasiha mai ratsa jini da jijiyoyi. Suka saka mata albarka da fatan zaman lafiya. Sannan aka jawo ta wajen mota. Ana ta rangaɗa mata guda akan hanyar ta zuwa. Hankalin Mina ya yi matuƙar tashi tunda za ta je inda bata sani ba. Bata taɓa rayuwa a ciki ba, zuwa cikin rukunin sabuwar rayuwa mai cike da garari, daɗi ko akasin haka.
Bayan an kawo amarya, masu ganin gida suka gama gani tare da fatan alkhairi, sai kuma suka soma tafiya. Nan kuma aka bar 'yan matan amarya waɗanda za su kwana saboda gobe walima. Haka kuwa aka yi, washegari aka gudanar da walima, aka ƙare lafiya. Bayan an gama aka maido amare gidajensu. Nan kuma su Zara suka taya ta zama har dare. Haka suka yi jigum babu mai cewa uffam. Ƙarfe 8, 9, 10 har da rabi shiru, babu ango babu alamarsa. Ganin 11 saura ya sa Zara cewa, gaskiya ni kam na gaji da zaman jiran ango Mina. Ɗaya daga cikin cousins ɗin su Mina ce mai suna Khadija ta ce, abin da za a yi ko idan sun zo ki karɓa mana kuɗinmu. Zan dawo gobe in amsa har ma da sauran kazar da kuka rage ta amarci. Wannan karan Zara bata tanka ba don takaicin rashin zuwan ango a kan lokaci. Haka suka yi ta mata bankwana suka bar gidan. Ta yi shiru tana tunanin abin da ya hana shi zuwa har wannan lokacin. Ta yi tagumi har kusan 12 saura shiru. Ta gaji ta yaye lulluɓin. Ta yi zaune ta zurfafa cikin tunani, babu ango babu alamarsa. Gyangyaɗi ta fara yi tun tana yi sama-sama har ta kusa ɓingirewa ƙasa. A tunaninta idan ta farka za ta gan shi kan gadonta, sai dai wayam ta ganta ita kaɗai. Ta miƙe ta sauya kayan bacci, ta duba agogo ƙarfe 1:30 da minti 6. Ta koma kan gadon ta kwanta cike da fargaba. Sai kuma ta miƙe tana tunanin ko lafiyarsa ƙalau, don abin ya fara bata tsoro. Wayarta ta ɗauko ta kira shi, amma abin mamaki wayar a kashe. Ta dafe ƙirji tare da ɗora kanta bisa filo ta yi lamo. Can bacci ɓarawo ya sace ta. A tunaninta za ta farka ta gan shi ya dawo, amma abin mamaki babu alamarsa. Ta duba agogo ƙarfe 4:50. A sanyaye ta shiga toilet ta ɗauro alwala ta yi sallah. Sai da gari ya ɗan fara haske ta fito don ta duba ina angon nata kuma ta ji dalilin da ya hana shi zuwa da daddare. Bata san kan gidan ba, haka ta yi ta shiga tana fita, amma ba alamar mutum a gidan. Ta cika da tsoro, haka ta koma ɗakinta tana tunanin ko ba a gidan ya kwana ba. Wanka ta shiga ta fito, ta shirya cikin ash material doguwar riga, ta ɗaura ɗankwalin kayan, ta hau gado ta kwanta tare da lumshe idanu. Tana ƙoƙarin tunanin me ya faru angonta har yanzu bai zo ba, duk da kuwa yana zakwaɗin zuwan wannan rana. Ƙarfe 11 aka soma bubbuga gida, ta miƙe ta fito har bakin ƙofa tare da buɗewa. Ina kwana, ta faɗa gami da kawar da fuska gefe. Lafiya lau, bismillah. Bata tanka ba kawai ta bi ta gefenta ta wuce. Tana ƙoƙarin haɗiye kishinta. Falo suka zauna sannan ta ce, sunana Jidda, ni ƙanwar Faruk ce. Abinci ne aka ba da a kawo muku daga gida. Ta faɗa tana matsar mata da kwandon gabanta. Mina ta yi murmushi. Allah sarki, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ta yi yaƙe ta ce, babu komai, ina yayan ko bai tashi ba? Ta hau inda inda, eh a'a ya tashi ya shiga wanka. Jidda ta sunkuyar da kanta ƙasa ta ce, Allah sarki, ni zan wuce, ki gaishe shi idan ya fito. Mina ta yi murmushi ta ce, zai ji in Allah ya yarda, a gaida mama, za ta ji. Ta fice. Buɗe kular ta soma yi, soyayyen doya ce da ƙwai da pepper soup.
Sai ƙosai da kunu. Kasa cin abincin ta yi don rashin zuwan Faruk gare ta ya yi mata zafi, duk da kuwa har yanzu bata san dalilin rashin zuwan nasa ba. Ba ta buƙatar komai a halin yanzu sai son ganin Faruk da kuma son jin dalilin da ya hana shi zuwa. Ganin tunanin ba zai mata ba ya sa ta jawo kular abincin ta soma ci. Kasa ci ma ta yi, sai kawai ta zuba kunun ta sha. Ta koma kan gado. Wayarta ta ɗauka ta kira shi. Wannan karan a kunne ta ji, amma har ta tsinke ba a ɗauka ba. Ƙwalla suka cika mata idanu, lallai al'amarin mai girma ne. Sai da ta yi kwana 2, a na ukun ne ta ji alamar shigowar mota. Da sauri ta leƙa, shi ɗin ne, yana sanye da suit kalar ruwan toka, wando kalar toka shi ma. Yin fitowa ta yi don tana tsananin fushi da shi. Tana zaune ta ji alamar buɗe ƙofa, da alamar ɗakinsa ya shiga. Sai da ya ɗauki aƙalla minti 30 sannan ta ji alamar fitowa. Da sauri ta kwanta gami da rufe idanunta kamar mai bacci. Buɗe ƙofar ɗakin yayi, yana tsaye yana ƙare mata kallo. Daurewa yayi ya tako har bakin gadon gami da zama kusa da ita. Ko motsi ba ta yi ba bare ya sa ran za ta amsa. Kamo hannayenta yayi yana murza su a hankali cikin salo na ƙwarewa. Bugun ƙirjinta ya ƙaru. Haba my baby, shirin naki yana iya haifar min da matsala babba idan baki amsa ni ba. Kin ji my baby, please ki tashi ki ji abin da zan faɗa miki. Tsananin son da take masa shi ya hana ta yi masa musu. Tashi zaune ta yi, fuskar ta kuwa kamar an mata albishir da gidan wuta. Na san ban kyauta miki ba, amma ki yi haƙuri. Babban dalili ne yasa kika ga ban zo ba a ranar da aka kawo ki. Ta kalle shi idanunta cike da ƙwalla ta ce, wani dalili ne ya hana ka zuwa gare ni? Duk da kuwa yadda kake zakwaɗin zuwan wannan rana, wani dalili ne ya sa ka mance da ni? Har ka ƙi ɗaukar wayata a lokacin da nake neman ka? Wani dalili ne ya sa a daren da aka kawo ni ka manta da ni, ka maida ni da Bola duk ɗaya suke a gurinka? Wani dalili ne ya hana ka kwana a gida ranar da na fara takowa gidanka? Wani dalili ne? Toshe mata baki da hannunsa yana girgiza mata kai. Take hawayen da take riƙewa suka yi nasarar saukowa. Sannan ta bi shi da kallo na ina jiran amsa. Dan Allah ya isa haka my baby. Wallahi ba lafiya ba ne. Dada ne baya da lafiya. Dole ta sa muka tafi wurinsa. Ta girgiza kanta. Dada ba shi da lafiya. Me yasa da Jidda ta zo ran nan da safe ta kasa sanar da ni hakan? Har tambayar ka ta yi ko kana ciki. Ta yaya mahaifinta baya da lafiya ta kasa sani? Take ya hau inda inda. Ai ko ita kanta bata sani ba saboda bata gidan. Amma ban yi tsammanin zaki zarge ni da yin ƙarya ba Mina. Ya ƙarasa yana ƙaƙalo hawaye. Hankalinta ya tashi ta ce, ko kusa ba haka ba ne. Na yarda da kai my love, amma ka gane duk abin da ya shafe ka, ni ma ya shafe ni. Da ka sanar da ni, da ko addu'a na yi masa, Allah ya bashi lafiya. Murmushi yayi, yawa my baby, ko ke fa? To yi murmushi mana. Ya faɗa cike da shagwaɓa. Hakan ya bata dariya sosai. Kamo ta yayi yana faɗin, zo mu je na siya miki abin daɗi. Murmushi ta yi suka fice. Da misalin ƙarfe 8:30 na dare ya yi sallama. Dada na aiki a laptop nasa, ya dakata gami da amsa sallamar sannan ya murmushi. A Faruk kai ne tafe? Shigo mana. Faruk ya shigo bayan ya zauna ya ce, Dada an yi lafiya? Lafiya ƙalau, ya iyalin naka? Da fatan tana lafiya. Lafiya lau Dada, dama wurinka na zo. Ya dube shi kafin ya cire gilashin da ke idanunsa na karatu ya ce, to gani lafiya dai? Faruk ya sunkuyar da kai tukunna ya ce, Dada daman so nake na nemi izini wurinka. Zan ƙara aure. A razane Dada ya dube shi gami da gyara zama ya ce, aure fa ka ce Faruk? Auren ku ko sati ba a yi ba? Sai ka ce za ka ƙara aure? Kai ma ka san hakan ba zai yiwu ba. Tukunna ma wace ce za ka aura? Ya sunkuyar da kai. Dada daman Jidda ce, ban lamunta ba. Idan ma mafarki kake yi to ka farka. Mama ta faɗa tana tsaye a bakin ƙofa, daga ganin ta ka san tana cikin ɓacin rai. Gaba ɗaya suka dube ta sadda take ƙarasowa cikin falon tare da zama gefen Dada sannan ta ɗora. A gaskiya Alhaji ban ga amfanin aurensa ba. Duka duka yaushe aka yi auren da zai bijiro mana da zancen wani auren kuma? Haba, me kake so duniya ta ce mana? Ko sati ba ku yi da aure ba. Haba Faruk, ka bani mamaki. Me ta yi maka yarinya Saliha baiwar Allah? Zaka ce zaka yi makishiya daga yin aure yanzu? To gaskiya ban lamunta ba Alhaji. Dada bai ce ukun ba, yana dai ta kallon mama tana zuba har sai ta gama sannan ya numfasa ya ce, wai da kike waɗannan maganganun ke ce zaki zauna masa da su ne? Ba shi ya ce ya ji ya gani ba? Ba wanda ya masa dole ai, kuma ni ba zan iya hana shi yin aure ba. Amma abin da nake so ka sani Faruk shine, ka san shi aure ba abun wasa ba ne. Sannan kuma ka ji tsoron Allah, idan har ka yi auren nan, to fa dole sai ka yi adalci a tsakaninsu. Idan kuma ba za ka yi adalci ba, gaskiya ban yarda ka sake aure ba, kuma ba da yawuna ba. Sannan magana ta ƙarshe, sai na tuntuɓi ita Jiddar, na ji ta bakinta tukunna. Ai Alhaji kar ma ka ɓata lokacinka, saboda Jidda ta daɗe da ciwon son Faruk a cikin ranta, dan ma ina kuɓarta ne ai, da tuni ta sanar maka tana son ka. Sai dai Alhaji, dole fa sai mun tashi tsaye, ka san dai halin Jidda, ba ta jin magana, ina gudun kar ta je ta sa ɗiyar mutane a gaba. Kaga babu daɗi hakan.
Dada ya ce, "Haka ne, Faruk, a gaskiya sai ka tsawatar ma Jidda sosai. Saboda duk wani abin tashin hankali ta guje shi. Idan kuma ba za ta iya kiyayewa ba, to a fasa auren. Hajiya, kira min Jidda ta zo, ina neman ta." To Alhaji. Bayan fitar mama, Dada ya ce, "Ina fatan ka sanar da ita Aminan batun ƙara auren ko? Kuma ta yarda, ta amince da hakan?" Shiru yayi, Dada ya ce, "Alamu sun nuna cewa baka sanar da ita ba, Faruk. To a gaskiya idan ka ka auri Jidda sai da amincewar Amina. Don haka ka je ka nemi shawarar matarka." To kawai ya iya cewa ya miƙe. A daidai bakin ƙofa suka yi kicibis da su Jidda za su shigo. Bai tanka mata ba, ya sa kai ya fice. Bayan sun shiga, Dada ya so magana. "Jidda, Faruk ne ya zo mana da wani zance, wai yana son aurenki." Bai ƙarasa ba ta miƙe cike da murna ta ce, "Dada, da gaske kake ko wasa? Da gaske Faruk zai aure ni? Mama, da gaske kuke yi dan Allah?" Ke me haka wai? Dada ya daka mata tsawa. Zama ta yi tana murna yayin da Dada ya ci gaba. "Kin ga Jidda, ki nutsu ki saurare ni da kunnen basira. Kamar yadda na faɗa miki, Faruk ya zo min da zancen aurenki. Amma ina so ki sani ki ji tsoron Allah. Kar ki cutar da ɗiyar mutane. Kin san dai Allah na kallon ki, sannan duk wani abin da zaki da bai kamata ba na samu labari, to ki sani ƙarshen zamanki a gidan Faruk ya zo kenan. Don haka ki kama kanki. Hajiya, ki sa ido a kanta sosai. Tashi ki tafi." Da gudu ta fice tana zuwa ɗakinta. Ta faɗa kan gado cike da murna, har ma ta fara imagining wai ga ta can har sun yi aure da Faruk. Da sallama ya shiga falon, tana zaune kan kujera tana kallo. Tana ganin sa ta miƙe tana murmushi sosai, ta ƙarasa wurinsa ta ce, "Sannu da dawowa, my love." Ta faɗa tana amsar ledojin da ke hannunsa. Fuskar ta babu kwalliya, dan Mina ba ma abociyar yin kwalliya ba ce, bata ma iya ba. Hakan yasa kullum take fresh gwanin kyau. Haka kawai kuma sai ta bashi tausayi. Ganin mummunan labarin da zai faɗa mata, yana tunanin yadda ma za ta ɗauki maganar. "My love, ina ta magana ka yi shiru." Ya sosa kai yana ƙaƙalo murmushi ya ce, "Oh sorry baby, ban ji ba. Me kika ce?" "Na ce mu je na saka maka ruwan wanka ka yi, sai ka ci abinci." Okay, bismillah mu je." Tana gaba yana biye da ita, duk wani motsi nata akan idonsa. Haka zalika ƙamshin turaren duk ya cika masa hanci. Hakan ya haifar masa da kasala, jikinsa ya mutu. Suna shiga ɗakinsa, yau a karo na farko da ta taɓa shiga. Simple ɗaki ne mai ɗauke da black gado. Duka furnitures ɗin da ke ɗakin black ne, hatta wasu 'yan kujerun hutawa guda biyu da tebul tsakiyarsu su ma black ne. Carpet black, sai fentin ɗakin kawai yake fari ƙal. Hakan ya haskaka ɗakin, ƙamshi gami da sanyin AC kuwa sun haɗu sun mata sallama. Kan gadon ya zauna yayin da ta shiga toilet nasa. Haɗa masa ruwan wanka ta yi ta fito. Tana fitowa ta ce, "My love, ga ruwan can na haɗa maka. Idan ka fito ina falo." To kawai ya iya cewa, shi duk jikinsa ma ya mace. Ya rasa dalili. Bayan ya fita, ya kimtsa cikin kayan baccinsa kalar dark blue. Ya feshe turare mai sanyin daɗi ya fito. Tana zaune a falo tana jiransa. Yana zuwa ta miƙe tana yi masa murmushi ta ce, "Har ka fito, my love, ga abincin da na girka maka. Thanks, my baby." Tare suka zauna ta shiga zuba masa tuwon shinkafa miyar kuɓewa ɗanya da ƙashin rago a ciki sai man shanu. Bayan ta zuba masa ta tsiyaya masa lemun kwakwa. Tana fuskantar sa a natse ya fara cin abinci, sai dai gaba ɗaya hankalinsa ba a kwance yake ba. Ya kalle ta ya ga hankalinta a kwance tana kallon sa. Ya ƙaƙalo murmushi ya ce, "Baby, ban gane ba, ba za ki ci abincin ba ne?" Murmushi ta yi, "Zan ci, amma ina so sai ka ci ka ƙoshi tukunna." Ya kalle ta cike da mamaki ya ce, "Sam ban yarda ba. Idan baki ci ba, ni ma ba zan ci ba." Da sauri ta ce, "Haba dai, to zan ci." A tare suka ci abincin, bayan sun kammala ta gyara wurin. Tana kicin tana ɗaure plates ya kira ta, "Mina, kin san dai ina son ki ko?" Da mamaki ta ce, "Sosai ma, my love. Na san kana sona, amma lafiya?" "Lafiya, aure zan ƙara, Mina." A gigice take kallon sa, kanta yayi wani dum, cikin tashin hankali ta fasa ihu. Sai dai ji yayi abu ya faɗi ƙasa tim. Bari mu dakata a nan, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.